Wato jama'a, wani rainin hankali da Emmanuel Macron ya fito wa duniya da shi, musamman tsakanin jiya da shekaran jiya, yanda ya fito ya nuna duniya cewa zai 'yantar da ƙasar Falastin ko da ku ƙasar mamaya bata yadda ba, wato haramtacciyar ƙasar mamaya bata yadda ba, ko da American bata yadda ba, ko da ƙasashen yankin Europe ba su yadda ba. A lokacin har wasu suke zuwa suna tafa mai yayi abin kirki, kaman jama'a ba su san wane ne Emmanuel Macron ba, wa ya Turawa suke, ya siyasar duniya take, ko kuma ya ƙasashen Turawan nan suke akan ƙasar Falastin a lokacin da suke dariya. Wato jama'a, muna so ku gane wata magana guda ɗaya. Duk abin da za ku ji an ce Trump ya ce, ko kuma Emmanuel Macron ya ce, ko kuma shugaban ƙasar Ingila, Faransa, wato Ingila, Germany, sauran ƙasashen nan na Europe, duk maganar da za su yi, in dai shugabanninsu ne, wallahi suna yi ne ba don kowa ba, don gudun 'yan hijira, don gudun 'yan zanga-zanga, domin su kwantar musu da hankali, saboda abin ya fi ƙarfinsu ko kuma yana so ya fi ƙarfinsu. Abu na biyu kuma, abin da yasa nake so ku gane jama'a, ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya, haramtacciyar ƙasar mamaya fa, ‘'yantar da ƙasar Falastin kaman an tashi ƙasar America ne, kuma kaman an tashi ƙasar Faransa ne, kaman an tashi ƙasar Europe ne, kaman an tashi ƙasashen nan na Europe da wa'annan munafukan Larabawan gabaki ɗaya. Saboda mi? Saboda kaman sun ɗauki wuƙa sun daɓa wa cikinsu ne. Idan ba ku manta ba, ƙasar Faransa tana ɗaya daga cikin wanda take taimakawa ƙasar mamaya da manya-manyan makamai da kuma dubunnan sojoji wajen kutsawa Gaza domin fafatawa da dakarunmu, dakarun musulunci. Irin wannan maganganun, wato shi Emmanuel Macron ya sha yin shi tun ba yau ba, tun lokacin da ake tsakiyar gwabza wuta, gabza faɗa tsakanin dakarunmu na musulunci na Lebanon da kuma ƙasar mamaya. A lokacin da ita ƙasar mamaya ta dinga kai manya-manyan hare-hare a Lebanon, wanda har ta lalata kamfaninnika na Faransa, kamfaninnika da dama, wanda za a iya cewa majorityn ƙasar da aka fi amfani da kayan Faransa da kamfaninnikan Faransa, za a iya cewa ita kanta a Lebanon ɗin ce, ita kanta Lebanon ce. Amma mi sai da ƙasar mamaya ta yi amfani ta lalata, ta kashe ma'aikatan, wanda babu irin cacar baki da ba a yi ba tsakanin Netanyahu da shi da Emmanuel Macron. Amma duk da haka a wannan lokacin bai yantar da ƙasar Falastin ba. Duk da haka, barantana a yanzu da ya fito a baki kawai zai yantar, kuma a wannan lokacin kuma suke ƙara matsawa domin karɓan ita Falastin ɗin. Ana tunanin cewa za a 'yantar da ita, kuma a zahirance ana tunanin cewa za a 'yantar da ita, a baɗilance kuma a lokacin kowace ƙasashe suke so su haɗa kai, su haɗa ƙarfinsu, saboda yanzu ne suke da dama. Idan suka ɗan bari zuwa gaba kaɗan, damar za ta kubce musu, kuma abin zai yi musu yawa, saboda yaƙi ne a gabansu ta ko ta ina, da shi yankin Europe ɗin, wato na yankin fara, na yankin ita Rashan, da kuma ita kanta na jamhuriyar musuluncin, da kuma ita kanta na Lebanon ɗin wanda suke ƙoƙarin shigan shi, da kuma kanta na CCA na Iraki ɗin wanda yana kai, ga kuma na Syria wanda shi ma yana kai yana ƙoƙarin faruwa, wanda idan har ba su matsa sun yi ƙoƙari sun gama da Gaza ba, to za a zo a tare ne ita wannan zuciyar tasu ƙasar Faransa a ƙasar mamaya, to fa sai an tayar da ita. Barantana kuma in Allah da ma hakan ba zai faru ba. Amma duk abin da za ku ji Emmanuel Macron ya faɗa, ko kuma wasu ƙasashe na yankin Europe ɗin nan sun fito sun faɗa akan Gaza, wallahi ƙarya suke. Sai dai kawai gudun dan su kwantar wa 'yan ƙasar su hankali, ko kuma gudun dan dai a ɗan samu sa'ida, a ɗan ba ku daɗi ta nan, kuma a danna makamai a ci gaba da kashe 'yan uwanmu na Gaza, a ci gaba da taimaka ƙasar mamaya ta ci gaba da kisanta yadda take so. Saboda haka Emmanuel Macron ba ko ya sa signing ko bai yi signing ba, wallahi ko ya yi ko bai yi ba, babu wanda ya isa ya 'yantar da ƙasar Palestine idan ƙasar mamaya tana nan. Dole yanda suka faɗa, dole sai dai ɗaya ta bar ɗaya, dole sai dai ɗaya ta tashi ta bar ɗaya. Dolen dole ne wannan abin da suka faɗa, kuma in Allah da su ne za su tashi su bar mu, tunda su suka zo. Kawai a ci gaba da addu'a. Amma kar ku ga wasu shugabannin ƙasashe sun fito da zaƙin muryarsu da zaƙin bakinsu suna maganganu akan Palestine, ku yi tunanin cewa har zuciyarsu dama dama irin mu talakawan, wa'annan su ne wanda zuciyarsu take na deep. Amma sauran ga baki ɗaya idan su fito gadan-gadan su shiga ne, duniya za ta yi ci a kansu. Amma Allah kaɗai san irin taimakon da suke yi. To Allah.